Da kuke waɗanda ya yanka ma albashi.
Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara. A wannan gidan TV, kamar da kuke kallonmu, ya kirkiro da wani shiri wanda ake ce ma Harshenka Alƙalinka. Wannan shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa, masana waɗanda suke tofa albarkacin bakinsu. A yau muna ansar bakuncin Honorable Aliyu AA Ladan, wanda matashi ne kuma ɗan gwagwarmaya ne a ciki da wajen jihar Zamfara, kuma ɗan takarar Gusau ta ɗai ne, ana cewa Gusau 1 kenan ko, Honorable, a ƙarƙashin tutar jam'iyyar AAC. Ranka ya daɗe Honorable, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Gashi mun gayyato ka a wannan gidan TV karo na farko, inda za mu tambaye ka tarihin rayuwarka, irin ƙudurorinka da kuma irin abin da yake tare da su. Ga al'adar wannan shiri, ko da ma za ka gabatar da kanka kafin mu shiga a cikin wannan shiri, sunanka da kuma irin ɗan takaitaccen bayani don masu kallon mu san da muke magana.
Na'am. So alhamdulillah. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sunana Aliyu Ahmad Ladan, ni ɗa ne a gurin marigayi AA Ladan wanda aka fi sani da wannan suna. Kwacewa alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya bani dama in samu ziyartar wannan TV domin mu tattauna wasu muhimman abubuwa, da kuma wannan ya zama shine zuwa na na farko a wannan gidan TV mai albarka. Ina godiya da wannan karramawa. So bayan na biyu, tarihin rayuwa ta dai a taƙaice, ni an haife ni a garin Gusau, na yi makarantar primary school a garin Gusau, na yi secondary school a garin Gusau. Primary school ina na yi ta a Muslim Foundation Nursery and Primary School. Secondary school kuma na yi Diamond Wisdom College, sannan kuma na yi Dan Turai, inda nan na yi wannan, na yi O level dina. Sannan daga baya kuma na je ICE na gyara takardata ta makaranta. So after wannan na je jami'a kai tsaye. Daga gama secondary school ina na samu admission a Aliero, Kebbi State University of Science and Technology, Aliero. Na yi statistics. After wannan kuma na je karatu a Benin Republic, a Isaye, na yi makaranta a can, wanda tun lokacin dai ita siyasa, let's say, mun fara ta tun primary level. Na yi mukamai na makaranta, secondary ma Diamond na yi mukamai. Da muka je kuma Aliero University, tun ina 100 level ma aka neme ni da in zo a bani financial secretary na Zamfara State Student Association, kuma na yi, na gama lahiya lau. Da muka je kuma Benin Republic, na zama ni ne founder na Arewa Student Forum, wanda ni na kirkiro wannan ƙungiyar ta ɗaliban Arewa wanda suke zaune Benin Republic, Togo da kuma Ghana. Yanzu ni na yi wannan gwagwarmayar, na nemi haɗin kan duk students mu na Arewa, muka ƙirƙiri forum namu. So alhamdulillah.
To mai girma Honorable, a taƙaice ka ba mu tarihin rayuwarka.
Na'am. Na'am.
Yau gashi Allah ya kaddara ka shiga wannan siyasa gadan-gadan.
Na'am.
Wanda wannan jam'iyyar ta AAC Allah ya ta kaddara ya tsaye an ka tsaye da kai a matsayin ɗan takara.
Na'am. Na'am.
Shin menene yasa ka shiga siyasa?
Na'am. So alhamdulillah, duk mutum yana matashi dai, musamman wanda ya tsinci kanshi cikin harkoki na jama'a. Tun sadda ni taso dai ni ban taɓa tahiya ni kaɗai ba. Duk sadda zan je wuri tun ina yaro za a gani tare da mutum biyu, mutum uku abokanai na. Wasu ma na girme su, wasu sun girme ni, amma ina cikin su tare muka abubuwa. So sai ni zama ni duk abun da zan yi tare da mutane nake, muna jin shawarwari. So kuma ni ban zama wanda ni zan ce ni zan sa kaina ba, sai zama mutane su suke sa ni. So har lokacin da muka tsinci kanmu cikin harkar ɗalibai, na yi president na ɗaliban Zamfara, na yi secretary na screening committee na ɗaliban jihar Zamfara gaba ɗaya, na je convention na National Association of Nigerian Students a Akwa Ibom, a Abeokuta, duk na yi wa'annan gwagwarmayoyin. So daga baya ma sai na zama ni ne founder na wani let's say association na Arewa gaba ɗaya. So from wannan sai mutane suka yi ta pushing ina, why not in ma shiga public service na siyasa, wanda tunda mun riga mun ga lapses a fagen siyasa. Duk siyasoshin da aka yi jihar Zamfara Daga bakin lokacin da muka fara wayau, mun shige su APC, PDP, muna yi 'yan siyasa ma mu muke kai musu mutane su haɗa muna ƙuduroransu, mu je mu haɗa mutane. So sai ya zama ma ƙuduroran da suka haɗa muna mu haɗa mu jama'a ba shi suka aikatarwa ba. So daga baya sai mu muka ga, okay, why not mu mu shiga siyasar? In mun ka shige ta, ƙuduroran da an na gaskiya sai mu tabbatar da su su zama su ne na gaskiya, kuma a yi implementing su cikin jama'a. To shi yasa muka shiga siyasa, saboda muna so mu kawo sabon canji a jihar Zamfara, musamman ga yankin mu, saboda mutane su shaida ita siyasa kawo ci gaba shine siyasa, ba wai a zaɓe ka ba ka je ka zauna ma kanka, ka tara ma kanka dukiya ko wani abu. Kwacewa mu ba shi muka zo yi ba.
Mai girma Honorable, kasancewa yanzu ka shiga siyasa gadan-gadan koko dumu-dumu, me yasa ka shiga jam'iyyar AAC while akwai jam'iyyar PDP, akwai APC, wanda mun ganin kamar su ne ke gudanar da mulki a wannan jiha?
Na'am. Na'am. Na'am.
Me yasa ka zaɓi wannan jam'iyya a matsayin za ka yi takara a kanta?
Na'am. Na'am, to alhamdulillah. Abin da ya sa muka shiga jam'iyyar AAC, jam'iyyar AAC ita ce jam'iyya ta matasa musamman. Tun daga tsarin mulkin ta na national level za ka ga matasa ne suke aikatar da ita. INEC ta san da su kuma matasa ne, while su kuma waɗannan sauran jam'iyyoyin su APC da PDP mun yi zama cikinsu. So da muka zauna cikinsu shi ya ba mu damar muka san sirrinsu. Kuma bayan mun san sirrinsu sai muka ga irin abin da suke aikatawa. Komai iliminka, komai kaihin basirarka, kana APC da PDP ba za su baka takara ba sai in ka zama kai kamar baran su ne. Wanda suka so su ba takara, wanda zai zama yaron su, wanda let's say in an gama ka ci zaɓe za a sharɗanta ma abubuwan da za a yi. Ba wai kai wanda ka tsara kana so kamar talakawa ba shi za ka yi ba. Mun gani, ba za mu musu ƙage ko wani abu ba. Mun gani sun aikata kuma mun bi su lokacin da suka aikata irin wannan abubuwan. Sannan duk lokacin da ya zama kai kana so ka kawo musu gyara, sai ka ga ana yin baya da kai. Mun yi zama da su tun daga gwamnonin APC da an kai da PDP da su reps ɗinsu da sanatoci, ba wanda ban zauna da shi ba. So mun ga irin aikin su, sai mun ka gano, okay, wayannan mutanen ba dama za su ba mu ba. Bari mu nemi wata jam'iyya wadda ita za ta ba mu dama, sannan kuma mu hito mu gwada ma mutane ga abun da ya kamata a su gane. Musamman jihar Zamfara yanzu alhamdulillah mutanen mu sun fara ganewa, sun fara wayewa daga jam'iyya. Harkar ɗauki ɗora da aka yi mun ganta, waccan ta baya da ta faru an ganta ƙarara, wagga kuma da ta zo sai an ka ɗan yi mata manipulating, sai ta zama ɗauki ɗora ce amma mai wani ɓoye wanda bai da ilimi ba zai gane ba. Sai wanda yake da kaihin basira ka waye shine zaka gano wannan ma ɗauki ɗora ce. Shi yasa ba mu bi su ba, ba za mu bi su ba kuma.
To masu kallon mu da sauraron mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattauna tare da Honorable Aliyu Ahmad Ladan, wanda aka fi sani da Honorable Aliyu AA Ladan.
Na'am.
Mai girma Honorable, kasancewa wannan siyasa da ka shiga, mun san akwai manufofin da yasa ka shiga.
Na'am. Na'am.
Ila maybe halin da wannan gari yake na Gusau, kowa ya ga irin kila halin da muke ciki na rashin ruwa, insecurity da sauransu.
Ƙwarai.
Amma kafin dai in tambaye ka, ka zube bayananka a cikin wannan shiri, me yasa, menene ƙudurorinka a wannan tafiya taka ta ɗan takarar Gusau 1, Gusau ta ɗaya kenan?
Na'am. To alhamdulillah muna da ƙudurora daban-daban wanda muke tunanin in Allah ya ba mu dama za mu kawo su mu implementing nasu, kuma mutane musamman za su amfana ga waɗannan ƙuduroran namu. Misali ƙuduri na farko. Yanzu mutum ya zama memba ɗan majalisar jiha, za ka ga ya ce ai shi ƙuduroran shi gaba ɗaya ya kai ƙuduri majalisa ne, ba wai ya zo ya aikin talakawa ko ya yi kwata ko ya yi titi ba ko ya yi asibiti, duk ba su wannan, sai dai wai su je su haɗa ma gwamnati. While kayan a zaɓe su sun ce duk za su yi waɗannan abubuwan. So mu mun riga mun zo da clean mind, mun zo da ƙuduroran da gaske a table, kuma ilimin da muka samu na wayewa na garuruwa da muka hita da kuma wasu ƙasashe ma, mun gano kana iya hayan haɗaka da wasu NGOs, wasu ƙungiyoyi waɗanda su ba gwamnati ba ne. A matsayinka kai kana da ticket na office, a matsayinka let's say kana da office holder ne na takara na siyasa, so kana iya nemo waɗannan mutanen su zo su kawo maka agaji yankinka, musamman yankin Gusau 1. Gaba ɗaya duk wani ci gaba da ake da shi na roman demokaradiyya, wallahi wallahi Gusau 1 ba mu da shi. So ni duk na san su, harkar ilimi muna cikinta da daɗewa. Mu mun shiga musamman na yi karatu a public school, na yi ɗan Turai nan, ina da classmates ina da sun sani. So public schools mu in ba don kayi wata 'yar private ba, wallahi jihar Zamfara musamman Gusau Babu public school inda za ka je ka iya ma yin turanci ka kai SS3 ka iya turanci, babu ta wallahi. SS3 dai Zamfara a ce wani ya iya turanci, wallahi babu ta. So irin wayannan mu muna da ƙudurora wanda za mu kawo wayannan NGOs ɗin, za mu gina makarantunmu na daban na NGO ne tare da haɗaka da ofis ina na matsayina na ɗan majalisa da waye wadda ne wasu wurare ina da kuɗaɗe daban wanda za mu kawo su, ba wai sai abin za mu samu ga gwamna ba. Shi yasa ko mun shiga ofis mu, idan gwamna ma bai yi shiri da mu ba, ba za mu bar jam'iyyar ba, muna jam'iyyar mu, amma za mu nemo tallafi daga wurare daban-daban, mu yi primary school ɗinmu, mu yi secondary school ɗinmu. Cikin gogewa ta har da ilimi na harkar jami'a, yanzu nan jami'un da wannan Dauda Lawal Dare kai yara, mu ni musamman ina cikin da an kai implementing abun da an kai yaro 120 jami'a. In yanzu zan je Togo, yaran nan suna welcoming dina, duk ilimin da suka samu muna cikin wayanda ka kokartawa a zama an ba su quality education, sun dawo Najeriya da education ɗinsu su taimaki musamman jihar Zamfara, musamman Gusau. To muna da duk wannan tsare-tsaren, harkar asibiti, harkar lahiya, harkar security ma da ake cewa a'a, sai gwamna ɗaya ka iya gyaran security. Wallahi ni samu matsayi na Gusau 1, ni Gusau 1 musamman za mu kawo tsari wanda zai taimake mu akan harkar security. Duk yaran da ka turowe mu za mu mai da su su zama su ne security na unguwanninsu, kuma za mu nemo su means na samun kuɗi, za mu nemo masu means wanda zai sa su daina shaye-shayen, su zama mutane na gari, za mu jawo su jikinmu. Kwashewa mun san su, mun san duk inda suke. So kuma gwamnati ma ta san su, amma me yasa ba a jawo su a mai da su mutane? Saboda wai ana aiki da su wurin siyasa. So mu za mu yi aikin da su na siyasa, amma kuma ba za mu bari kuma su lalace ba. Za mu jawo su, mu gwada musu su mutane ne, su zo a zauna tare da su, mu yi tarayya iri guda.
To honorable, kamar yadda ka yi bayani a can baya na cewa wannan jam'iyya ka shige ta ne ba don kuma ba saboda duk matasa ne.
Na'am. Eh, gaskiya.
To ba ka ganin cewa kasancewar matasa a jihar Zamfara har yanzu akwai ƙarancin wayewa da kuka ɗauko wannan jam'iyyar? Saboda za ka duba ga tarihin jihar Zamfara tun daga 99 up to date, za a kusan jam'iyya guda ce ake yi. Kana ganin wannan ɗauko wannan jam'iyyar zai kai ga ci?
Eh, insha Allah. Yanzu tun lokacin da an ka fara AAC ɗin, in zaka lura, zaka bi tarihinta, ai ta shekara ya kai 4 zuwa 3 tana kaddamar da abubuwanta kahin ma ta zama jam'iyya. Da ai kamar ƙungiya ce ta Take It Back. Abinda Take It Back ka nuhi, wai a yo waiwaye a dawo baya. So da mu jihar Zamfara an riga an wuce mu, wallahi an riga an wuce mu jihar Zamfara. To in ba baya mun ka dawo ba, ba mu taba dawowa mu gyara ta head. So daga baya sai an ka ta tunani, ok, so wannan ƙungiya ta mu ya kamata ma ta zama political party, ta zama jam'iyya mai zaman kanta. So aka je INEC, an ka je duk inda aka zuwa, national chairman ɗinta muna tare da shi Abuja, Lagos, mutume na ne, mun gayyace shi one time ma Togo, mun yi honoring nashi doctorate degree. Yanzu haka yana da yare da ya ba mu, mun ka kai su on scholarship suna karatu, mun ba su wani percentage na kuɗi ma su yi shi kyauta. So duk muna da wannan abun na jawo matasa. Sannan let's say Zamfara an je kan tsari guda. Abun da yasa aka tattahe a kan tsari guda, an gwada wa matasan musamman wai a'a, kai in dai baka samun wani abu na ₦2, ₦3, to kaka yadda ka bi wanga, ko da ko ashe ci gaba zai kawo. So mun kuma babban abun da muka gwada ma mutane, ba a zo a baka naira guda ba, dubu guda, 500, wadda da ka hita nan ta ƙare. A'a, a dawo a haɗa kai, saboda matasa mu ne ƙashin bayan al'umma. Sannan in kan lura jihar Zamfara babu waɗanda ka zaɓe in ba matasa ba da mata. Sannan waɗannan matan zaɓen da suka yi, wallahi saboda ɗayansu matasa suka zaɓe. Amma har yanzu babu wata uwa wadda za ta ce lallai zaɓen da suka yi suna zaɓen wayancan mutanen da ka ta mulki. Yau ɗan ɗanta matashi ya samu gajiya, ana ci da shi, an ci gaba da shi, ya ci gaba. Babu ci gaba Zamfara, amma ci gaban ɗaya da aka yi sai a baka ɗaya mukamin siyasa, kana bin su kana koran siyasa. Da wannan siyasa ta ƙare. Yanzu let's say tun 99 wannan siyasa aka yi, waɗanda sun kai 99 to 2003, sadda suna matasan ba a ba su ilimi ba, ba a ba su kasuwanci ba, amma lokacin da ya ƙare ba a unhwani da su, suna nan wallahi bara su kai. Sai an ka ɗauko wasu sabbi daga 2003 zuwa 2007, wasu sabbi ne. Wayancan na bayan an gama da su. Wanda sun kai 2007 to 2011 an gama da na 2003 to 2007. Wayanda a 2011 to 2015 an gama da su, an ɗauko wasu 2015 to 2019. Kullum wasu suka ɗaukowa kullum. Wayancan an riga an yi recruiting nasu kan harkar turowe, harkar SA, harkar wahala, harkar banga ta siyasa. In tenuwa ta ƙare sai a ɗauko wasu.
Ku da ba a baku wannan duk gajiyar da za ku samu ta ilimi ba, ta karatu, ta sanin mutuncin juna, duk ya wuce. Sai a baku sabbi sabbi, sai su dawo. Ku dole kun riga kun ban zaman ku na matasa, kun tsuha, ba a unhwani da ku. Sai a baku ku dawo kuna yawo ga wasu ƙannen ku ƙanana, wasu ma ɗayan ku ne, sai kuna bin su akan ok, yanzu su ISASA, su addiji, bari ku bi su don Allah su yan maku wani abu. Amma da a ce wa'ancan matasan tun na farko an gina su kan wani abu na ilimi ko na kasuwanci ko na wani abu, ba za su dawo suna bin sabbin matasan da an ka gurɓata ba. So mu duk wannan da mun ka kalla, shi yasa mun ka ce okay, so it's a high time for us yanzu mu shiga cikin siyasar domin mu kawo mata canji, insha Allah.
To, mai girma Honorable Aliyu, kasancewa wannan kujera da kake nema, kusan za mu iya cewa kamar gari ne wanda duk siyasar da za a ɗauka a cikin jihar Zamfara to da Gusau take fara.
Na'am.
Kuma galibi Gusau wanne kake nema? Sabon Gari, Tudun Wada, Maya na Galadima, Madawaki.
Madawaki. Na'am.
Kusan zan iya cewa duk wayanda a ciki kamar sun san kansu kuma sun san abin da suke yi.
Eh, ko.
To, kasancewa akwai 'yan takarar jam'iyyar PDP, akwai kuma na APC. Na APC shine Malam Jelani Aliyu, na PDP za mu iya cewa Ibrahim Ibrahim Wambai da ya sauran 'yan takarkari.
Na'am.
Na kawo wayannan ne don mu buga misali da su.
Na'am.
Wani tabbaci za ka ba mu na irin kai blueprint ɗinka wanda sun bambanta da nasu, ko kuma wani tabbaci da za ka ba mu wanda za ka iya beating nasu a 2023?
To, alhamdulillah, yanzu tunda an yi magana wasu 'yan takara, mu abinda mun ka koya ga iyayenmu da kuma dattijan da muke mu'amala da su, mun koyi daraja mutane, mun koyi girmama mutane kuma. Let's say shi Malam Jelani Aliyu, Aliyu ko Aminu, lokacin da ya yi siyasa, ai ba yanzu ya fara siyasa ba, ya daɗe da yinta, ya yi zama gidajen siyasa daban-daban. So abinda za ka ɗauka, ok, lokacin da wane ya yi abu kaza, miyamma mutanen wuri kaza, ka gane? To let's say sai ka ɗauke shi sadda ya ta samun damammaki ne da abubuwa, wani abubuwa ne ya yi wayanda lallai yanzu ya kamata ma ko da babu kowa na biɗa, sai a ce a'a, wane da ya yi lokaci kaza ga abun da ya yi na taimakon al'umma, ga abun da ya yi na gina al'umma. Saboda haka na duk ma wanda ka takara ya ban mai shi ya tayi, saboda an san ya taimaki mutane. Quite sure mu ko kayan mu fara siyasa mun yi tare da 'yan siyasa. Sannan ita siyasa musamman ta jihar Zamfara, gidanmu yana daga cikin gidajen da an ka fara ta. Saboda ban taɓa mancewa, tun ma ba mu da wayo, ba a yi mu ba, an ce lokacin ana neman inda za a yi jam'iyya, an ba APP awa 24 su providing office ɗin jam'iyya. In ba su kawo office ɗin jam'iyya ba, gaba ɗaya tun daga national level za a soke APP ta jihar Zamfara. Mai gidanmu yana da wuri wanda ya sai da motoci, ya ce ga wuri ne, a zo a cire duk motocin da ya sayarwa, a zo a yi ofis ɗin jam'iyya. Ga lokacin akwai dattawa da matasa masu kuɗaɗe cikin jam'iyyar, amma babu wanda ya iya sacrificing wuri na gida nai ya ce ok, to a zo a yi wannan wurin. Mai gidanmu ya ce a'a, a zo a yi. So bayan an gama duk siyasar da an kai, wallahi mai gidanmu 2027, tun 2027 ya ce ya aji siyasar jihar Zamfara, saboda su ba a musu adalci a siyasar ba. So tun lokacin muna zaune makaranta ta yi, muna neman ilimi, muna samun ilimi na siyasar Zamfara, sai mun ka gano ok, waɗannan mutanen ba adalci sun kai ma mutane ba da tawan da na yi su. So saboda haka nan mu ba za mu yi tare da su ba. Sannan idan ka lura ga abubuwan da mu mun kai fara tun farko, idan za ka shiga unguwanmu za ka tambaye waye Aliyu AA Ladan, za a ce maka ok, Aliyu lokacin bai siyasa ya ɗauki yara ya kai su makaranta, ya ɗauki yara an masu uniform. Mun gina rijiyoyi bakin Silma tun ban siyasa. Na yi rijiyoyi bakin Silma, na kai yara makaranta har wata ƙasa, kuma kyauta sun yi karatunsu sun dawo, wasu suna service, wasu suna NYSC, wasu har sun samu aiki, wasu ma ni biɗo masu aiki. Wallahi ban aikin gwamnati, ban komi, amma duk waɗannan abubuwan na siyasa muna da quality da za mu iya tallata kanmu da su. Shi yasa mun ka ba mutane dama. Mu za mu ce ok, ga kujerar Gusau 1, ka nemi cancanta, duk wanda ka san ya cancanta. Ni ban da son kai a siyasance. Duk kuma abun da zan yi, ni ban cire Allah gare shi ba. Da Allah muka nema kuma ga Allah muka dogara. Shi yasa mu muna siyasan mu da tsafta, ba za mu aibanta wani ba, amma muna so mutane su gano tsakanin wanda ka yi PDP da wanda ka yi APC, so ka gano wane ne ya cancanta da mu da muke cikin AAC. Jam'iyyar mu ita ce ta uku ga ballot paper mai alama hannuwa, wadda duk mutum ya gano ya ji abubuwan da mun ka yi, So ya muna ya yi weighing tsakaninmu da sauran waɗanda na yi takarar, ya gano idan mu muna da abu da mun kai na alheri, so ya zaɓe mu don mu kawo ci gaba na alheri wanda muna tunanin babu wanda zai iya kawo shi in ba mu ba.
To, abu na kusa da ƙarshe, Honorable.
Na'am.
Ya za ka yi da siyasar kuɗi? Kusan za mu iya cewa mun ga yadda siyasar 2027 ta wuce da kuma 2019. Kusan za mu ga sayan mutane ake yi da kuɗi wanda sai an ba da naira 1,000 ko 2,000 ko mi. To, ya za ka fuskanci wagga matsalar siyasar kuɗi? Shin mutanen mu akwai wayewa ko kore har yanzu suna a kai, ko kuma kana a kan shiri, ka shirya ba da kuɗi a zaɓe ka?
To, alhamdulillah, wannan tambaya na ji daɗinta, saboda babban abun da muke kan shi kenan na yadda za mu magance wannan matsala ta siyasa kuɗi, kuma alhamdulillah muna samun progress. Saboda in ka lura, shekaran jiya nan 'yan anguwanmu musamman sun ka neme ni akan mun je mun yi primary election, mun yi jam'iyya, amma anguwanmu ya kamata in zo dan su suna so su gwada mai irin soyayyar da suka mana. Ni ce okay, to ni kusan siyasa ta duk abun da muka iya yi shi muka iya yi, ba mu ƙarya, gaskiya ita za mu tabbatar ga cikin al'ummarmu. Sun ka ce in taho anguwanmu bakin silma za su ƙaddamar da taro na suna so su gwada mun goyon bayana da suka yi. Ni zo wurin nan, babu wanda ni ba naira guda. Drinks ma da an ka saye da ruwa da an ka sha, wallahi suna haɗa kuɗi sun ka tara man mutane. Ni kai na sai na mamakin irin mutane da na taro wurin nan. Sannan in ka lura da yadda mun ka zagaye cikin anguwar, mataye na cikin gida ga abokananmu, 'yan uwanmu, mutanen kasuwar Bebeji masu sai da wayoyi da kayan gyaran waya. Abun da ya faru da 'yan Bebeji abun nan ne, abun alhini ne, kuma abun Allah wadai ne ga gwamnati, musamman ta Sakkwato da ta jihar Zamfara, na irin abun da ya faru. So Ubangiji Allah ya ba su mahita, ya sa su dawo cikin iyalansu lahiya. Sannan kuma ita gwamnati muna ƙara emphasizing gare ta, wannan abun na harkar tsaro da babu shi, so ya an kai ya zama akwai shi? So duk abun da ya zama babu shi da, to ya kamata a ce ko lesse sakaci ne ya kawo shi, ko rashin kula, ko rashin jinƙai su ya kawo yan abubuwan. Let's say ita wannan gwamnati da take, muna iya mata adalci a ce ba lokacin ta abun ya faru ba. So amma in abu bai faru lokacin ka ba, ka zo kan riskai, so kai ma in baka gyara shi ba, kai ma kana cikin masu sakacin. So muna kira gwamnati da Allah ta ƙara tashi tsaye akan harkar tsaro ɗin nan. Ba lallai sai federal government ba, state government ita yanzu, let's say federal government ba mutanen ta ba ne, mu mutanen mu ne na Zamfara wannan abu ya faruwa da su. Sannan shi gwamna ya gano waɗannan mutanen wasu ne ka zaɓe nai, ko ba don Allah ba ko don siyasa. Muna kira ga mahukunta da su zo su yi wa'annan abubuwan, su gyara mutane harkar tsaro, ko don a zaɓe su zuwa gaba. Sannan su iyayen mutanen Bebeji da aka sace, musamman akwai abokananmu, Abu yana can, su Gwashi duk suna can, wanda abokananmu ne, mun tashi tare da su tun muna yara. Ina jajanta ma iyayensu da Allah ya ba su haƙurin jure wannan abu da ya same su. Sannan su kuma mutanen, Allah ya ba su mahita ta alheri, su dawo cikin iyalansu lahiya, mu a ci gaba da rayuwa. Ina jajanta ma jihar mu irin halin da muka tsinci kanmu ciki na rashin tsaro. Kuma ina kira ga gwamnati da ta emphasizing kan harkar tsaro. Harkar tsaro kusan ita ce harka babba a mataki kana shugaba. In baka implement harkar tsaro ba, to lallai ka gwada mutane kai komi baka iya yi. So da in baka gyara tsaro ba, wallahi babu abun da zaka iya gyara. Sannan gwamnati tana iya gyara tsaro 100%, saboda babu wanda ya ƙarin gwamnati, musamman jiha. Duk wanda a cikin jiha ƙasan ka yake, ka hi ƙarhi nai. So in dai da gaske aka yi ana iya magance matsalar tsaro, to a magance ta. Ina kira ga matasa kuma musamman na jam'iyyar mu ta AAC da kuma matasan mu na Gusau 1 da su sa hankalinsu, su yi tunani, su yi karatun tana su. Wallahi duk abun da za a baka mai karewa ne, amma leadership aka so na ƙwarai, a samu shugabanni na ƙwarai. Musamman ku nemi waɗanda sun kai gwagwarmayoyi, ku ji tarihin abubuwan da sun kai, sannan ku gano, okay, wane in kun ka zaɓe shi zai iya maku abubuwa na ci gaba. Siyasa ce, haja ce, kowa ka tallata kai ne. Ni ina ba duk wani ɗan Gusau 1, ina na baka dama. Na yi zama Muslim Foundation, na yi zama Diamond, na yi zama ɗan Turai, na yi zama ICE, na yi zama Aliero University, na yi zama Cotonou, na yi zama Togo, na yi zama Ghana. Ka ta duk wanda ka.